من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Godewa Allah wanda baiwarsa da falalarsa da rahamarsa da jin kansa ga bayinsa ta kawo mu wannan rana inda muka fara zama akan mas'ala ta mata, za mu ce ta magana akan haƙoƙinsu ko matsayansu ko alfarmominsu ko damarsu ko darajarsu ko abin da Allah ta'ala ya ce a yi a tsakaninsu da waɗanda suke a ƙarƙashinsu. Duka wannan. Wancan lokaci muna magana akan arrujalu qawwamuna 'ala nisa, sai lokaci zo mana. Kamar da ne magana nake cewa da yawa mutane suna fassara arrujalu qawwamuna 'ala nisa'i, amma idan ka kalla ainihin fassarar da arrujalu take da shi a wajen malaman duniya a na baya, za ka ga a zamaninmu na yanzu ba irin fassarar da take samu ba kenan. Wace fassara take samu a yanzu? Ma wannan fassara ɗin za ka ga tana samun fassara ne na matsayin cewar da muke ɗauka mata mu mun fi su, maza sun fi mata. Don haka mata sun zama a ƙarƙashin ƙasan maza suke. Ka ce kamar ana nuna musu mulki da isa da alfarma, su aka danna a ƙasa aka ɗora maza a samansu. Wanda Allah ta'ala ba da wannan siyaƙin ya kawo wannan magana ba, ba da wannan tsarin ba ne ba. Da wani tsari ne? Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana maganar cewa maza sun girmi mata saboda me? Ya ɗora musu ɗaukan nauyin mata ɗin. Ɗaukan nauyin mata. Ɗaukan nauyinsu tun daga a kawo su duniya, da nauye-nauyen kawo su duniya, sannan da ciyar da su in sun zo duniya, da shayar da su, da tufatar da su. A wancan nake cewa ciyarwar da aka ɗaura mana a kansu shine ciyarwa da shayarwa da tufatarwa, sannan da ciyarwa wadda ta shafi kuma ƙwalan da maƙwalashe, wanda zai zamanto cewa matan za su amfana da wannan. Saboda me? Mun yi magana cewa su kaman kayan ƙarau ne Allah ta'ala yi su. Kaman kayan ƙarau ne. Akwai sahabin da izo, ya ɗauko dabino da aful, sai ce, ya Rasulullahi, yanzu wanne ya fi cancanta in kai wa iyalina, ma'ana in kai wa matana, wanne ya fi cancanta? Sai manzon Allah ya ce, ka kai mata duka biyan, ta ɗauki wanda ta fi so a ciki. Zai iya yiwuwa sai ce, Rasulullah, idan ba ta nan fa yanzu kuma ni ina da buƙata. Sai ce, to ka ɗauki dabinan kai ka ci, kuma a cikin dabinan ka rage mata, sannan kuma ka ɗauki aful ɗin ka bata gaba ɗaya, tuffa ɗin. Ka ɗauki tuffa ka bata, ka ɗauki dabino ka bata, ka kai amma ka ci dabina. Ma'ana kai nauyinta yake kanka, kai ka ɗauki dukka dabinan ka bata. Ka ɗauki dabino daga ciki ka bata, amma aful ɗin ka bata duka yadda za ta iya amfana da shi. Wannan ne ya sanya za ka ce da hadda ɗan maƙwalashen, ma'ana su ababe ne waɗanda suke da buƙatar mato ma'ana abu wanda yake kamar na ƙwalan da maƙwalashe ɗin ne na kwaɗayi-kwaɗayi. To wannan ɗaukan nauyin nasu ma to a cikin a ƙarƙashin arrijalu qawwamuna ɗin take. Sanya sitirar su ba irin sanya sitirar ɗa namiji ba ne. Kai namiji in ka ɗauka, ka ɗauki riga ka yaɓa, ka ɗauki kawai ka yaɓa kowane irin kaya ka tafi, kai yayi daidai da kai.
Ita kuma tana buƙatar ƙyalaƙyalai da ƙyalƙyalewa da gyarawa. Wannan dukansu tana da buƙatar ka ɗaukan mata nauyi. A wannan matsayin ba tana matar aure ba, ba a tana matar aure ba kaɗai, a tana ‘ya ko ƙanwa ko wadda Allah ya ƙaddara kai ne mai kafilinta, mai ɗaukar nauyinta. To a tana wannan halin take da nauyin ka ɗaukan mata wannan nauyin, ka ɗauka mata wannan nauyin. Amma ɗaukan nauyin da ba wannan ba, misali a lokacin da zama aure, dama shi ai wannan farillar farilla ne, shi wannan ya fi farilla zama farilla, farilla ba ta sallah ba. Amma duk in wancan farilla to ya fi shi zama farilla dan na ƴaƴa da wane ne. Akwai mutumin da shi ma izo gurin Sayyidina Rasulullahi, sai ce ya Rasulullahi, ga ƴaƴana ga matana, amma abin da na samu ba zai isar wa matan da ƴaƴan ba, wanne zan ɗauka in baiwa? Ice shawarci iyayensu mata. Kai tsaye nauyin da yake kansa na macen ne ya fi yawa. Zai ce shawarci iyayen mata. Su mata saboda tausayinsu ba za su yarda su ce su kuma ba mu ci hana 'ya'yanmu ba. Za su iya cewa bari mu ciyar da 'ya'yanmu, su kuma bari mu ciyar da 'ya'yanmu, mu kuma mu haƙura, ko mu ɗan taɓa mu haƙura. Amma ba za su iya su ci su ƙyale ba. Don haka sai manzo Allah ce shawarci su matan. Sai ce Rasulullahi, idan na shawarce su kuma fa sai suka nuna cewa za su ci, ita macen ma'ana ta nuna ita a bata ta ci saboda buƙatar kanta, ita ƴaƴan fa ba a ba su ba. Sai manzon Allah ya ce tana da raunin ta ci ne. Ma'ana ba a ce a'a kar ta ɗauka ta ci ba yarwa ƴaƴan ba, sai aka ɗauka cewa rauni take da shi. Ma'ana raunin ba raunin da mu muke kira rauni ba. Ma'ana wala Allah buƙatar ta ce take da ƙarfi akan wannan. La'alla yaran wani sharholiya sun ɗauke su, amma ita kuma ba abin da ya ɗauke ta, don haka tuna abincin ya dame ta. Kamar in ka kalli abin yana alamta babu kenan. To misali, sai shugaba ya nuna masa a cikin magana sarihan, idan ba abin da za a bai wa matan da 'ya'yan gaba ɗaya, to a raba, a bai wa 'ya'yan kaɗan, a bai wa matan su ci. Haka ya nuna masa, haka ya nuna masa kai tsaye. Ita fi don ya nuna karatu akan mace, ana zuwa sai ya shawarce su kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi. Yana shawartar sai ce to ga abin ba zai isa ni da ku da ƴaƴanmu mu ci ba, amma gashi kuma wannan ke yanzu ke ce mai wannan ƴaƴa, yanzu ya za a yi? Sai ta ce to a baiwa ƴaƴan su ci. Sai ce sadaka rasulullahi karim, dama annabi ya ce masa ai ba za ta ci ta bar ƴaƴanta ba, so tausayinta. Sai dai in ka ga mace kuma ta iya ta cinye din, to la'alla nauyi ne ya zama cewa raunin abun ita ta gane cewa ƴaƴan ta fi su buƙata a yanzu na farko, ko ta fidda kanta a matantaka ɗin. In ta fitar da kanta a matsayin mace, shikenan wannan labarin ta canza. Ita ta fitar da kanta a cikin matsayin mace. Kamar namiji yana iya fitar da kansa a matsayin namiji. To ta yaya ake mutum yake fitar da kansa a cikin sigar da aka yi shi? Namiji an ɗauko ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, ɗaukar nauyin rayuwa an ɗora masa. Aka ce kai zaka dinga yi, kai namiji. Amma sai kuma ya zama cewa namiji ya ƙiye wannan. Sai namiji ya ƙiye wannan. Ya fitar da kansa a matsayin ƙawwamuna alal nisa'i. Saboda me? Da Allah ya ce ar-rijalu sai ya ce bima fadalu wa bima anfaqu, a taƙaice. Wa bima anfaqu, saboda ɗaukan infaƙin su. Shi kuma anfaqu ba iya abin da baki ke cewa, ɗaukan nauyi ga baki ɗaya shine anfaqu. Ɗaukan nauyin su gaba ɗaya. In ka ɗauki ɗaukan nauyi, to shikenan zai zama cewa ɗaukan nauyin su ɗin nan da kake yi gaba ɗaya shine Allah ta'ala yake gaya maka cewa to kai ka shugabance su dan ka ɗauke nauyin su. Shine zaka ji Bahaushe a maganar Hausawa yana cewa wai namiji mai gida ba ce bane yayan yaro. In yaro ya nisa a kishi, haka mata suke wannan karin magana ɗin.
Masalan, ɗaukan wannan nauyin shi ya mai da shi namiji mai gida. Ɗaukan wannan nauyin shi ya mai da shi namiji mai gida. Ko a al'adance, ko a al'adance. To shikenan sai ya zamanto cewa ɗaukan nauyin nan da Allah ta'ala ya ce, kamar da aka ce shugaban mutane sayyidin nasu khadimuhum, sayyidin nasu khadimuhum, mai shugabanci akan shi da zuma musu wahalhalu. Lokacin da ka zama shugaban mutane, me ake so kai musu? Suna bacci idan kana buɗe, suna fira kana tunani akan rayuwarsu, suna can sun shagaltu da wani abu nasu na kansu, kai kuma ka manta da naka na kanka, ka shagaltu da nasu na kansu ɗin. Wannan shine shugabanci. To shine qawwamuna ɗin da Allah ta'ala ya ba mu. Ma'ana matsayin cewa mu ɗauke musu wahalhalun gida da rayuwar gida da mu'amalar gida, amma ba irin rayuwar da yau mu muka mayar da kanmu ba. Kamar a magana ba nakan ce ka duba ka gani waɗanda ba musulmi ba a wannan nahiyar da muke rayuwa, a wannan nahiyar da muke rayuwa, idan ka je ka ga waɗansu matayen, za ka san musulunci lallai ya taltalawa mata ‘yanci. Da wannan ne amma za ka iya samun mutum wawwara da warin bakinsa da sakarcinsa ya ga cewa ko ya ma faɗa cewa musulunci ya tauye mace ko musulunci ya danna mace, wanda ga alhalin halin da musulunci zai samu mace, i fitar mata da haƙƙinta, i fitar mata da mutuncinta, i fitar mata da darajarta, ice kuma a kiyaye alfarmarta. Ice me? A kiyaye alfarmarta. Ita wa? Ita mace. Haka Allah ta'ala ya sa. Amma an same ta fa a cikin wani irin hali na kaskanci. To a wannan hali na kaskancin da aka same ta, aka ce to sai a yanzu ka duba kuma a wanda suke wannan ƙarin rajin kare kaza, kare kaza, kare kaza, an yi kaza, an yi kaza, duka gaba ɗaya ka duba yadda mata suke a cikin wannan tsarin nasu, ka duba mata a cikin tsarinmu na musulunci, ko daga nan za ka gane cewa musulunci shine fi kowanne addini baiwa mace haƙƙi. Ɗauki abu guda biyu still. Abin da za ka ƙara ɗauka, ka ɗauki sa sitira da musulunci ice mace ta yi. Ka ɗauki sa sitira da wani wanda ba musulunci ba ice ta yi. In ka ɗauki wanda musulunci ibata da haƙƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mata, to za ka gane cewa a sa sitiran nan an mutunta ta, an girmama ta, an kaddara ta. Amma wanda ya zama cewa ba ta yi haka ba, sai ta zama musulma amma ba ta sa kaya yadda musulunci ice ta sa ba, wannan ita ce ta wulaƙanta kanta. Amma addininta ya ce ta mutunta kanta, kuma ya mutunta ta, kuma ya saba tsakaninta da wadda ba wannan ba. Ƙara ɗauka har ila yau ɓangaren kuma misali rayuwa da mu'amala, yadda alkunya take a musulmi da musulunci. Idan wata mace ta zama ba mai alkunya ba, ko bai ma kiyaye mutuncin kanta ba, wannan ita ce ta cire kanta a cikin mutuntakar musulunci. Amma ba musulunci ne ya cire ta ba, shi musulunci cewa ya a kare mata wannan kar ta zama ta wofanta. Tun daga sa sutura ta aka kare mata mutunci. Bal tun daga tarbiyyarta aka kare wa mace mutunci. Mu'amalar aka kare mata mutunci. Wanda ya raini ɗa namiji, ya raine shi, ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya tufatar da shi, ya rayu a ƙarƙashin amfanarwarsa, ko da ba a ga maka ba, kai ka san akwai falla, akwai lada. Amma kai tsaye sai na Rasulullahi bai ce wanda ya raini namiji kai tsaye, namiji uku gashi, a namiji biyu ma gashi, a namiji ɗaya ma duka ne ya samu rahamar Ubangiji kai tsaye ba dalilin wannan rainon. Wannan mun sani cewa dalilin rainon zai bashi aljanna, ko a faɗa ko ba faɗa ba. Abin istinbadi a cikin wani maganganu na sayyidina Rasulullahi, kamar na cewa ko na amfanarwa ko na tarbiyyantarwa ko na ɗa salihi waladu salihu, duk zai baka wannan. Amma kai tsaye a magana bai ba mu wannan. Me yake so ya isar da kai? Yana so ya gaya maka labari akan matsayin ita mace tana da wani abu banda darajarta wannan, to akwai wata daraja. Amma yaya za a yi kai ka zama mai daraja a kanta?
Wa bima anfaqu ne, wa bima anfaqu, saboda ɗaukan nauyin rayuwarta da kai. In baka ɗauki nauyin rayuwarta ba, to ka dai iya abin da kake iyawa, amma baka ba da abin da Allah ya ce ka ba da ba. Wannan shi wannan sai Allah ta'ala ya ƙara cewa har ila yau, wa bima anfaqu min amwali fasalihatu. To su kuma matan an dawo kansu ana gaya musu labari. Fasalihatu, amma kaga ita salihar mace qanitatu, wannan mai kaskantar da kai, hafizatu lil ghaibi, wanda ta kare mutuncinta, to shine wannan wadda ta yi wa kanta abin da aka ce ta yi ɗin nan. Ba an ce ta sa kaya bai mutunci ba, ba an ce ta sa kaya sutura mai alfarma ba, ba an ce ta kare mutuncinta ba, ba an ce ta kaza ba ta kaza. To shikenan, in ta yi wannan ta cika wadda za a yi wa wannan haƙƙin. Salaha ce mai kaskantar da kai, mai kiyaye mutuncinta a zahiri ko a baɗini. Wannan ita kan ta cika haƙƙin da ake buƙata. Ita ce siffar zamanta mace ta gari, siffar zamanta mace ta gari. Ita kuma ta nagarta na ma tun a farko wancan mun ce muna magana akan mata. Macen ta ɗauki kanta a matsayin mace ko macen ta wulaƙanta kanta a matsayin mace, ita dai ga abin da Allah yi mata da daraja. Ta kare ko bata kare ba dai alfarmata ce wannan. To shikenan, yanzu mun fita a matsayin ta kare ko bata kare ba, yanzu kuma mun shiga matsayin cewa ita macen ta kare mutuncinta don ta zama mutuntakar mace ta taɓa ta, ta kiyaye alfarmarta don mutuntakar mace ta taɓa ta, ko darajar da Allah ta'ala ya biyo mace ta taɓa ta, kai tsaye abin da Allah subhanahu ta'ala ya ba ta matsayinta na mace ya same ta, ya same ta. Sai mai ya zama cewa to wannan karewar nata yana da magana har ila yau. Sai Allah ya ce wa kullul haqqu min rabbik. Wannan ta zama mai kare kanta, salaha qanita, ta zama haka, to wannan fa gaskiya ce, ka faɗe shi daga Ubangiji gare. Faman sha'a falyumin. Ita mace idan ta so ta yi imani, ta kare mutuncinta tun daga sa kayan jikinta, ta rufe mutuncinta, ta ɓoye kanta, ta ɗauke kanta daga tozartar da kanta da kanta, wanda ta so ta yi imani. Faman sha'a falyakfur, wanda ta ga dama ta butulce wa wannan darajar da matsayin da alfarmar da kadarin da Allah ya dora ta akai. Dan me? Allah ya dora ta akan matsayi, ya dora ta akan alfarma, ya dora ta akan girma ba dan kaɗan ba. In ta so ta yi imani, me imani shine ta kiyaye alfarmar da ita kuma Allah ya bata. Kar da zama an bata wannan darajojin, an bata wannan alfarmomin, an bata wannan matsayin, amma ta zama cewa ita kuma tana yin abu wanda zai cutar da kanta da kanta. Ita kanta ba a yadda ta cutar da kanta ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce to in ta ga dama ta yi imani, to fa ta kiyaye mutuncinta, ta cika cikakkiyar mace. In ta ga dama ta ƙi yin imani, ta ƙi kiyaye mutuncin kanta, to shikenan falyaq wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimin nara. Sai Allah ya ce to shikenan, ni dai ban taltali wuta dan mace ba, ni kuma ban taltali wuta dan namiji ba, ni kuma ban taltali wuta dan ku ba, illa iyaka in kun kai kanku kin mai da kanki, kin tashi kanki a matsayin ya mace, sunan ki zuwa mace ba, kin zama azzalima. Sai Allah ya ce to wanda kawai ta talawa wuta azzalimi ne. Azzalimi wane ne azzalimi? Ko a macen ko a namijin, wanda ya bujurcewa abin da Allah ya ce yi, wanda ya bujirewa abin da annabi ya ce yi, wanda yin yadda ake so da kansa haƙƙinsa, faɗin Allah ko faɗin manzo Allah, wannan shine azzalimi a kansa. Zalimun li nafsihi, ya zalunci kansa ne kawai, amma dai ba Allah ya zalunta ba. Amma shi kuma Allah a mulkinsa bai kaddara cewa in ba ka yi wannan ɗin ba to shi kuma za ka tsallake. Shi yasa sai ya zama cewa aka gaya wa matan su kuma dan jan kunne akan to ga ni'ima fa nan Allah ya muku, ga falala nan Allah ya muku, bal a irin ni'imar da Allah yi muku ma an ce wanda bai tausayin kuma bai da imani. Shikenan ba wanda mumini mutum ɗan adam mumini da baya fatan ya haɗa fuska da fuskar sayyidina Rasulullahi.
Ba abin da yake faranta wa mumini rai itina zai haɗa fuska da ta manzan Allah, ko ya ga ya haɗa fuskarsa ta sayyidina Rasulullahi. Saboda me? Ya san rahmatan lil alamina ya bayyana sallallahu alaihi wasallam a kansa kenan. Da haka yana son ya ga fuskar manzan Allah, yana son ya sadu da ruhin sayyidul wujudi, yana son ya sadu da manzan Allah, shine dukkan ruhin mumini. Sai manzan Allah italtale mu ce to mata kayan ƙarau ne, masu rauni ne, masu abin a kiyaye alfarmarsu ne, masu a kare mutuncinsu ne, masu a girmama matsayinsu ne. Amma duk wanda ya iya ɗaukan hannunsa ya kai fuskar mace, to fuska ta ba za ta haɗa fuska da fuskarsa ba. Ma'ana manzon Allah ya ce duk wanda ya mari mace, to ni kuma ba zan haɗa fuska da shi ba. Wanda ya mari mace ba zan haɗa fuska da shi ba. Ma'ana me yake so ya gaya maka? Wannan manzon Allah ya kai matuƙa a gurin kare ‘yancinsu da kare mutuncinsu da wasiltarwa cewa kowane mumini na son ya kalli fuskarsa, kowane mumini na son ya ga manzon Allah ya gan shi. Amma cewa wanda imari mace ma ni ba zan haɗa fuska da shi ba. Kako me son ya haɗa fuska ta manzon Allah sai ya zama cewa ya haɗa fuska da ta manzon Allah, sai ya zama cewa mai tausayin ita ya mace ce. Saboda me? In bai tausaya mata ba, ba zai haɗa fuska da shugabansa ba wanda isa ne rahmatul lil alamina, rahama a kansa ba. To shikenan sai ka ɗauka cewa ashe wannan rahama ko jinƙai ko alfarma ko tausayi ko alkhairin da Allah ya ajiye a ciki, ya ajiye mana alkhairi mai yawa, amma a cikin kiyaye alfarmarsu. Kuma ko ba ce kiyaye alfarmarsu ba ma, akwai wani abu guda ɗaya za ka kalla mana cewa ai akwai hadisai ingantattu daga Sayyidul Wujudi inda suke cewa abin duk da kai za a yi maka. Ai ka tabbatar da cewa wannan diyar wani ce, in na yi magana akan matar aure kenan. To in diyar wani ce, ai kai ma za ka samu taka diyar, kuma za ka aurar da taka ‘yar a gurin wani ne, kuma da sani ta haƙiƙi cewa abin da kai wa ‘yar wani za a yi wa ‘yarka. To ta yaya ba za ku ka kare mutuncin ‘yarka ba? Don lokacin da ka kare mutuncin wannan, to ai mutuncin ‘yarka kake karewa. Lokacin da ka faranta wa wannan, ai ‘yarka kake faranta, don kana zuba ‘yarka takin ita ma in ta je gaba a kiyaye mutuncinta. Duk da akwai jarabawar Allah, ya zama cewa wannan ɗin kuma ya yi alkhairin, ya kyautata, kuma Allah ya jarrabe shi, shi a kyautata nasa. To in ma da wani na same ka, to ai kai kuma ka sauke nauyin da Allah ta'ala ya ɗora maka. To ina ga kuma misali ka sababa duniya musiba biyu, kai i zamanto cewa baka kiyaye haƙƙin kai ka sauke naka nauyin da Allah ya ɗora maka ba, ka sabbaba kuma kai yanzu ka je wa ƴarka, shi ma wancan da iwa ƴarka kuma ka cuce shi, shi ma za a yi wa ƴarsa. Kaga sabbaba duniya musiba biyu. Da ku a ce yanzu ba kai ne ka sabbabo ba, kawai kai yanzu ba kai kai ba, o ta yi ba daidai ba, ta zama ba daidai ba, to shikenan wannan ka tafiyar da ita. Kai dai ka yi daidai, ka kiyaye haƙƙinta, ka kare mutuncinta, ka kare alfarmata, ka yi mata iya gwargwadon ikon iyawarka. Ka yi mata me? Iya gwargwadon ikon iyawarka, shikenan wani abu daga baya kuma wani daga baya ne. To kaga zai zama haka. Mace wadda ta zama wannan, to wannan kowace irin mace ko ta zama ta garkuwa ta Garba, haka Allah ya ce kar a mare ta, kar a ƙi tausayinta, kar a ƙi amfanar da ita. To shikenan, amma ita kuma sai ya ce mata inna a'tadna lizzalimin nara. In kin zalunci kanki, ni ban zalunce ki ba. Na ce a kiyaye miki, na ce a kare mutuncinki, na ce a kare alfarmarki, ke kuma ke ma ki kare alfarmar kanki. Taki, oh, kin ki kare alfarmar kanki, shikenan jiki na taltalawo wanda yake kare alfarmar kansa da kansa wuta. Yana ma manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta dukkan yan aljanna ne.
Dukkan 'yan aljanna ne. Sai aka ce, suka ce sai wanda ya ki shiga amma aljanna. Waye zai ki shiga? Ce wanda ya mun da'a. To annabi ya ce ga ki kina da daraja, kina da mutunci, kina da alfarma, ki wa kanki da kanki alfarma, amma kin ki. To shikenan kin cilla kanki a cikin azaba kenan. Kin kika zalunci kanki yanzu. Ke ce kika ki shiga cikin rahama. Kuma gashi a wahalar duniya ma Allah ya ce ki zama wadda za a kammala, a kirkinta, a mutunta, a ririta. Saboda me? Ke mace kin sani Allah bai sa za ki iya ɗaukan wahalhalu da yawa wanda namiji zai iya ɗauka ba. Kin san wannan. To shikenan ba za ki iya ɗaukan wahalhalun da namiji zai iya ɗauka ba a duniya. To a lahira ne kika taltali ki ɗauki wahalhalun da namiji zai ɗauka, ko kika taltali ki wulaƙanta kanki, ki ƙasƙantar da kanki, ki tozartar da kanki a haka? Ki kiyaye mutuncin kanki, ki kare alfarmar kanki. Da wace siffa? Siffa babba ta farko shine ki zama wannan siffa da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, salaha, mai kaskantar da kai, mai kiyaye mutuncin kanta a baya, a bilgaibi, hafizatul gaibi, duka abin da Allah ya so kenan tun daga nan. Kuma sannan kar ki ki kyautata shigarki, ki ce ai imani na zuciya. Gaskiya ne, annabi ne ya faɗa, attaqwa ahuna, yana zuciya. Amma rashin kirkinta jikinki yana alamtarwa, domin ko Bahaushe ya ce labarin zuciya a tambayi fuska. Haka in imani ya cika zuciya, ba inda ake fara ganinsa sai akan harshe. In harshe ya cika zuciya, imani ya cika harshe, ba inda ake fara ganinsa sai gaɓoɓi. Ba zai yiwu i zama cewa mu karɓa mu gane kai tsaye ko duniya ta gane ba, tunda shuhada Allah fil ardi, shaidun Allah a bayan ƙasa suke. To ba za mu iya mu gane cewa imanin ki na nan ɗin ba kai tsaye, wannan tsakanin da ubangijin ki ne. Amma shaidun Allah a bayan ƙasa, to ki kiyaye abin da manzon Allah ya ce a kiyaye. Ba da yin sitirar da za ta fitar miki da tsiraicinki ba, ba da wulaƙanta kanki ba, ba da tozartar da kanki ba, shine hafizatul lil ghaibi. Ba da wofantar da damar ki ba, ba da mayar da kanki a cikin wata siffa da za ta iya haifar miki da azabar Allah ba. Inna a'tadna zalimina nara ba a da bisa ba wanda yake wasu ba in kalmil yashmulu juh bisa sharab wa sa'al mutafaqa. Wannan ba da dora kanki a cikin wannan siffar ba, ba siffar ki bace, ba kuma gurin zaman ki ba ne. Domin a duniya ma kina da rauni, to a lahira ne kike da ƙarfin da kike ɗaukan azabar Allah? A lahira ba ki da ƙarfin da kike ɗaukan azabar Allah, ƴar uwa mace. Haka ki ɗaukar ma kanki cewa Allah ya girmama ni, Allah ya mutunta ni, Allah ya ƙaddara ni, Allah ya girmama matsayina. To yanzu ba komai ba ne ba ake buƙata a gurinki, sai ki bi Allah ke kuma, sai ki bi manzon Allah ke kuma, sai ki kiyaye abin da Allah ya ce a yi, sai ki kiyaye abin da manzon Allah ya ce a yi, sai ki zama mai kare mutuncin kanki da kanki da alfarmar kanki da kanki. Saboda me? Wanda suka zama ba ke ba suna wulaƙantar da kansu, ke kuma Allah ya girmama ki, ya ce a kare mutuncinki, to shikenan kar ki wulaƙantar da kanki, ke kuma ki girmama kanki da kanki. Wannan shine babban abin da zai zama kamar jan hankalin mu ki kuma a kanki, tunda Allah ya baki daraja da matsayi da mukami, to kar ki wasa da su. Tunda Allah ya yarda da ke, kar ki wasa da damar ki. Ke a aljanna ma abun ado ce, ke a duniya abun ado ce, a lahira ma abin ado ce, kuma abar da Allah i girmama ce, abar da i umarci kowa i girmama ce, kuma ice ma wanda bai girmama ki ba ma shi ba nasa ba ne. To yana da kyau ke ma ki girmama kanki. A taƙaice ma tafiya akan ar-rijalu qawwamun 'ala an-nisa'i amma kai wa qul haqqu min rabbikum wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Saboda me? Ke mace kar ki ga cewa Allah ya baki wannan matsayi da girma, ke kuma ki shagala ko ki sunkuyi da damar ki, to ki kula da damar da Allah ta'ala ya baki. To shi yasa maka wannan malam shi ma da ya ɗauko maganar, ya ɗauko ta akan wannan. To kuma mun cimma lokaci.
Alhamdulillah, insha Allah zama na gaba za mu tattauna akan abin da ya shafi wannan da abin da ya shafi wa Allah subhanahu ta'ala ya magana akan kiyaye kanku da kare mutuncin kanku, wannan ma kanku ake yi wa. To insha Allah zama na gaba za mu dora akan inda muka tsaya. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu da alkhairansa, Allah ya iya mana, Allah ya riƙa mana, Allah ya kula mana, Allah ya iya wannan kafa ta Alwilaya. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka mana ita, ya ƙara kare mana ita, ya ƙara kiyaye mutuncinta, ya ƙara kare dukkan ma'aikatanta, kuma ya ƙara ba su kariya da taimako zahirin wa batinin bijahi sayyidina rasulullahi. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullah azim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal rahim. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.